Addinin daban, na 'yan ɗariƙa daban. Addininmu daban, na 'yan ɗariƙa daban. Addininmu shine addinin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi, ya karantar da sahabbansa suka yi. To duk abin da ba a samo sun yi ba, mu a wajen ba addini ba ne. Duk abin da kuma wannan magana ta shahara, Imam Malik na faɗanta ai, duk abin da bai zama addini ba zamanin manzan Allah, ya ce har abada ba zama addini ba. Kuma kun ce ku malikiya ne. To mu duk abin da bai zama addini zamanin annabi sahabai ba za mu yi shi ba. Ku kuma kun ce a yanzu ba za a ga kowa ma zai iya kawowa. Ni ma yanzu tunda an ce salati haka ne, zan iya zuwa in kirkiri salati fa a yanda suka faɗa mutanen nan fa, in ce ya fi na Annabi Muhammad ni ba. Dan na ji wani sokon na faɗa, to ai salatin Annabi kaza da kaza, ai in an ce salati fa a haƙa qadarihi wa miqdaril azim. To ni ma san ce haƙa qadarihi, haƙa qadarihi wa miqdar anbiya'i kaza kaza an ƙara, ni ma kaga na yafi naku kenan ko? In haka ne kenan. Ai shi shirme kawai malam. Da haka malamai suka ce yana ga cin alama wata mutum shine yana bibiyan rukhsat, ina aka ce an yi sauƙi, ina aka yi sabon, sai ce to a bar kowa ya nashi. A'a, ba haka ba ne. A ga mutane wanne ne ya tabbata da dalili, wanda bai tabbata kuma a ture shi. Wai dan an ce malam wani ya ce kaza wala ce ba shi ke nuna cewa abin daidai ba ne. Ai akwai wanda Annabi ya zo da shi. Me yasa Allah ya ce idan mun musu mun ja in ja mu mai da lamarin zuwa ga Allah da manzansa? Domin akwai na Allah da manzansa din kenan. Ina fata mun fahimci wannan abun. Da haka kawai ne yaudare ka cewa a ai ba komai shikenan, ka je ka ji kiɗan ka, ai an yi saɓani. A'a, Allah ya hana, Annabi yana kun je har za ta kai nan gaba sai an kisfa masu yin shi. Za mu zo magana, za mu yi ƙarin bayani wani lokacin, samu lokaci mai wannan karatun, domin ana yaudarar mutane da irin wani abun da yawa. Jama'a, kun fahimci wani abun ko?